Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda asiri ya fara tonuwa, wanda a yanzu haka an kama wasu babura guda 602 waɗanda za a kai wa 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka asiri ya tonu an kama waɗannan baburan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a dangane da lamarin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari kanun labaran, domin za ka ji yadda asiri ya fara tonuwa a dangane da lamarin 'yan ta'addan ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka an kama wasu babura guda 602 za a kai wa 'yan ta'adda. Sakamakon haka ne ya sa asiri ya tonu aka kama waɗanda za su kai wa 'yan ta'addan, haka zalika kuma aka kama baburan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda asirin ya tonu a kan lamarin. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
A kwatanta ma talaka bawan Allah cewa a'a, a cikin ƙoƙarin da suke na yaƙi da ta'addanci, wai sun kame motuna wajen 602 waɗanda an tanade su don a kai ma 'yan ta'adda. Kuma motunan ga da aka gwado talabin duka windi ne da ake kira da suna roba-roba ko kuma wayo na kuɗi na. Jama'a, magana ta fi sabilillahi. Ɗan ta'adda yana amfani da motuna windi ko kuma wayo na kuɗi na. Shin telan goma
Dalili. Wato kun ga maras dalili ya ga Allah ya tona asirin 'yan uwa ne. An taho da motuna za a kai musu. Hukuma mai albarka ta Nijar, Allah ya taimake su sun gano waɗannan motuna an kame. Ya hito shina wani shiru na mutuwa. Allah ya ci gaba da tona muku asiri dalili. Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Allah ya ci gaba da kaskantar da ku. Allah ya ci gaba da walakantar da ku kamar yadda kuke so ku ga ƙasar Nijar ta walakaita ta tozarta. To babu lahi. Bari mu yi fashin baki. Motuna, 'yan uwa musulmi, an hito da su ne daga Port na Guinea. Moto 602 wanda jami'anmu masu albarka waɗanda za mu iza jinjina ta musamman gare su, tun daga DG na Douane ha ainihin wato minister na ainihin wato harkokin kuɗi na ƙasa, ministre de l'Intérieur kenan, da kuma minister na cikin gida kenan, mai girma Janar Muhammad Tumba. Wa'annan su yi matuƙar ƙoƙari, wato da su waɗanda suka kama da jagororinsu DG da kuma minister kin l'Intérieur da shi Muhammad Tumba da ya zo wurin ziyarar yadda abubuwan suke, duka muna ƙarfafa muku gwiwa. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da taimakon ku a cikin waɗannan ayyuka kyawawa waɗanda 'yan Nijar suke alfahari da su. Wallahi wannan gaisuwa ba ta wace ba kaɗai. Akwai mutane na Nijar daga ƙasashen waje, wallahi har daga ƙasar America sun yi kire ni sun ce a isa babbar gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaro na Nijar da suka yi namijin ƙoƙari wajen gano waɗannan motuna waɗanda aka taho da su za a shiga a cikin daji a kai ma 'yan ta'adda. To amma kun ji shi maras dalili ya zo shina cewa wai ina aka kan hari da windi. Ai kai baka sani na ba, su 'yan uwarka 'yan ta'adda na Mali ba su faɗa maka ai har da windi suna kan hari.
Ba su faɗa ma wannan magana na ba cikin magungunan da suka faɗa maka, 'yan uwanka na 'yan ta'adda na Mali, domin kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Mali, kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Burkina, kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Najeriya, kuma kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Nijar. Duka waɗanga 'yan uwanka na waɗanda kuke ƙoƙarin ku ga Nijar ta koma baya, kuma Allah ba zai ba ku nasara ba marasa dalili. Allah ba zai taɓa ba ku nasara ba. Nijar ƙasa ce wadda tana ɗauke da adadin mutane sama da miliyan 20 da wani abu, kuma musulmi dare da rana suna addu'a ga wannan jagoranci. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye jagororin ƙasar Nijar. Wayannan motuna an shigo da su ne tun daga wancan ɓangare na Gine, farkin Gine aka taho da su. Ana ganewa ko? In motuna na kasuwanci, ai sai a samu takarda rubutatta cewa gashi kaza kaza wanda za a yi mu'amala tsakanin duwan da su waɗanda adda motuna da sauransu. Duka babu wannan. Ana gane dama yaudarar da aka daɗe ana ma hukumar Nijar kenan. Eh, haka ne ake yi, sai a ɗauko makamai, a ɗauko motuna, a zaka a kai cikin daji sai a watsa musu shi kenan sai su zaka su ɗauka. To Allah ya tona musu asiri, Allah ka ci gaba da tona musu asiri, Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da su, Allah ka ci gaba da walakantar da su. Insha Allahu ba kai ba da a can waje ko ƴan uwarka maƙiya Nijar, maƙiya wannan jagoranci da a cikin ƙasar Nijar, za mu ci gaba da yin addu'o'i, za mu ci gaba da yin alƙunutu. In Allah ya so mutum shina tahe ga titi saboda munafuncin ƙasa ta zaka gani ya kama da wuta. Insha Allah mutum na tahe ga titi zai kamawa da wuta da izinin Allah, saboda cin amana Allah, saboda cin amana ƙasa ta. Ba kai ba da a can waje ko ƴan uwarka da annan cikin Nijar, alƙunutun nan da muke yi dare da rana, addu'o'in nan da muke yi in muka kai goshin mu ga sujuda, insha Allah Allah zai ci gaba da kaskantar da ku, zai ci gaba da walakantar da ku. Domin mu abin da muke da buƙata ƙasar mu ta Nijar ta zamna lahiya, abin da muke da buƙata jagororin mu su zamna lahiya, a jagorance mu a cikin kwanciyar hankali da lumana, mu ci arzikin da Allah madaukakin sarki ya kore muna a ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine gurin mu. Ba mu da gurin a yaƙi kowa, amma muna da yaƙinin duk wanda ya sa gurin zai yaƙe mu dan ya cutar da mu, dan ya kwashe arzikin ƙasar mu, Allah zai ba mu nasara. Muna da wannan yaƙini ga Allah. Saboda haka Allah ke ta buwa yadda ƙasar Nijar. Saboda haka gaisuwa da ban girma ga General Mohammed Tumba da ya kai ziyara wannan wuri domin ya ga sakamakon motunan da aka kama, da Minister de l'Intérieur wanda shi ma ya yi matuƙar ƙoƙari, ƙarƙashin shi ne ainihin duwan take shi ma ko, da DG da su jami'an duwankin da Allah ya sa suka kama wa'annan. Allah ya saka muku da alkhairi. A ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari, jami'an tsaro a ci gaba da ƙoƙari a cikin kowace iyaka, kowace mota ta biyo a tsaya a fattashe ta, a bincike ta, a gani in ba ta ɗauke da lalako abubuwa. Wannan shine aiki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da kama waɗannan baburan da aka yi, waɗanda za a kai wa 'yan ta'adda. Sakamakon haka ya sa a yanzu haka mutane da yawa suke jinjinawa shugaban ƙasarsu na Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Nijar ɗin da kuma hargitsa 'yan ta'adda da kawo ƙarshen su a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma za ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin, domin mutane da yawa a yanzu haka su ma suna ta magana a kan yadda abin yake kasancewa tsakanin 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen 'yan ta'addar sakamakon tasharwa da mutanen gari hankali da suke yi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Haka zalika kuma na san za ka tofa albarkacin bakinka akan maganar da Maras Dalili ya fito yi akan maganganun kama baburan, wanda a yanzu haka ana zargin sa shi ma da hannu a cikin kaiwa 'yan ta'addan waɗannan baburan. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suke fito suke magana akan Maras Dalili ɗin, wanda a yanzu haka sun bayyana cewa baya kishin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka idan ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san za ka ji yadda abin ya kasance.
Da kuma irin zarge-zargen da ake mai. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan labaran. Mu da a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.